Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial namu da muke gudanarwa akan dangane da YouTube channel mai albarka. So alhamdulillahi, kamar kullum akwai abin da wani ɗan uwa so ya yi magana a comment section akan CB kenan. Yau za mu yi magana akan, zan ɗan yi muku highlighting akan wani abu, wasu abubuwa guda uku ne wanda suke da matuƙar amfani. Ya kamata ku sani sometimes muna samun PDRAs daga cikin order block ko kuma fair value gap ko breaker block. Tabbas muna samun su waɗanda suke da girma. To ya yi magana a kansu, to kuma hakan da ya ne ya sa ya yi highlighting ɗina, ya yi calling attention ɗina, saboda da gaskiya na manta ban yi muku bayani a kansa ba. So which is yanzu za mu yi bayani akan CB. Shi ma CB kamar normal fair value gap ne, amma za ka same shi yana da girma. Sometimes in ka samu CB za ka same shi yana da girma sosai ba kaɗan ba. Wanda hakan yakan sa wasu 'yan uwa cikin ruɗani sosai sosai, musamman upcoming traders. So akwai abin da muke ɗauka gaskiya a cikin CB duk lokacin da muka zo CB. Yanzu misali idan kuka ɗauki wannan fair value gap ɗin, so kun ga wannan fair value gap ɗin, akwai abin da muke cewa CQ, consequent encroachment kenan. Amma abin da za ka yi, already na koya muku dealing range, na koya muku yadda za ku saita dealing range. So mu ɗauki fair value gap, mu fara da fair value gap. Yanzu misali a ce ka samu fair value gap mai tsayi. Kun ga yanzu wannan fair value gap ɗin namu ai yana da tsayi in kuka kula. So abin da za ka yi shine za ka ɗauki cif da cif fair value gap ɗin. Kun ga ƙarshen wannan ɗin nan? Kun ga nan ƙarshen wannan candle ɗin ne, nan kuma ƙarshen wannan wick ɗin. So wannan a cikinsa ne dama fair value gap take ai. To a ciki za ka ɗauki Fibonacci retracement ɗinka, dealing range ɗinka za ka ɗauka. So bari mu ɗauki dealing range ɗinmu mu saka a nan mu gani. So kun ga ga inda dealing range ɗinmu ya muka saka shi. Ga bari in yi zooming ɗin abun a little bit. So kun ga ga inda muka ɗauki dealing range ɗinmu muka saka. Da muka ɗauki dealing range ɗinmu muka saka, kun ga ga 50%. Ina ne 50% level namu? So kun ga ga 50% ɗinmu ko? Ga 50%. So kun ga ga 50% ɗinmu. So daga lokacin da kasuwa ya wuce 50%, wai daga lokacin da yayi kissing ɗin 50% na fair value gap ɗinka ko kuma ya wuce, shine muke cewa CQ, consequent encroachment. Wannan ku kula sosai, yana da matuƙar muhimmanci. Kar ka ga wai daga an wuce wannan candle ɗin an zo daga nan kasuwa ta ɗan yi retracement kaɗan ka ce za ka ɗauka. A'a, yana da matuƙar kyau ka jira tukunna a zo a ɗauki wannan CQ ɗin. Kun ga sai da aka ɗauka aka wuce. So wannan yana da matuƙar muhimmanci kake kula da shi sosai duk lokacin da ka zo trade. Abin da muke yi yawanci muke ganewa, idan ka taɓa wannan horizontal ɗinka, ai wannan da shi muke ɗaukan, sometimes wannan da shi muke ɗaukan FVG ko kuma mu ɗauki order block. So yanzu misali bari mu ɗauke shi in nuna muku wani abu da za ka yi simple ya zamana activating ɗin shi. To idan ka saka wannan sai ka taɓa setting ɗin nan. Kun ga wannan setting ɗin nan, settings ɗin nan gashi nan, so shi ka taɓa. Za ka taɓa settings ɗin nan. So idan ka taɓa setting ɗin nan, ga nan gurin idan ka zo, a'a. So idan ka taɓa setting ɗin nan, ga nan an saka middle line. Idan kuka kula gashi nan an saka middle line. So wannan middle line ɗin kawai za ka zo ka taɓa. Daga lokacin da ka taɓa zai ke kawo maka, sai ka taɓa line wannan, shi za mu ɗauka, wannan line mai ɗan wannan ɗin za ka zaɓa. So duk lokacin da ka zo ka saka, kun ga ya kawo maka line a tsakiya. Bari mu canza mai kala zuwa baƙi. So duk lokacin da ka zo ka ɗauki order block ɗinka, automatically zai fitar maka da CQ. Shi 50% yake fitarwa. Ba sai ka je kana saka Fibonacci retracement ko wani abu ba. Kun gani? To.
To kun ga CQ ɗinka, so ya fitar maka. To haka za ka ɗauka a order block, haka za ka ɗauka a breaker block idan kana kula. Bari mu je breaker. Shi kuma order block ba muna kiran shi da CQ ba ne, a'a, shi wannan consequent encroachment muke faɗa masa. Bari mu duba na order block mu gani. So nan kuka kula sosai, order block ce a nan gurin, order block ce a nan gurin idan muka tsaya muka kula. Amma menene za ku gani? Za ku ga order block ɗin already sai da aka shiga cikin, aka wuce 50% ɗinta, aka ɗauki kusan wannan ma, amma already stop loss ɗinka iya ƙasan wick, so ba za a yi wiping out ɗinka a cikin kasuwar ba. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Haka breaker block shi ma za ka ɗauka haka. So ga wani order block ɗin ma yake. So kun ga wannan order block ne shi ma. Me yake faruwa? Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Karatun babu yawa amma yana da matuƙar muhimmanci kuke ɗauka. So sometimes in kana ɗaukan kasuwa ba a nan ba, so za a ke cire ka a kasuwa gaskiya. Ka yi haƙuri, duk abin da za a yi ka ga ka siya. 70 to 80% na kasuwar tana dawowa, tana dawowa. Gwara ace ka yi missing entry da ace ka rasa, da ace kana rasa irin wannan, saboda za ka dinga asara a kasuwar gaskiya. Za ka dinga asara sosai sosai a kasuwar. So ina tunanin yanzu na breaker block kawai za mu ɗauka. Na breaker, bari mu ga ina za mu samu breaker block. So kun ga nan ma dai ga fair value gap idan ka ɗauka, kun gani? Kun gani? Sai da aka ɗauka. Sometimes in za ka samu guda 20, kun ga nan sai da aka sa, amma kai baka da matsala in dai ka sa stop loss ɗinka, so ba za a dawo a cire ka ba. Wannan retracement ne ta zo ta sake ɗaukan wannan high ɗin. So wannan shine abin da zan nuna mana, ba wani tsayi bidiyon namu zai yi ba. Duba, so amma yanzu in kuka kula ga wannan, shi kuma wannan ina tunanin ba lallai an ɗauki 50% ɗin sa ba. So sometimes hakan yana faruwa. Sometimes sai da aka ɗauka ma, sai da aka ɗauka. Saboda wannan mun ja shi yayi sama. Kun gani? Ana yin kissing ɗinsa aka juya. Ana yin kissing ɗinsa aka juya. So haka abin yake gaskiya, kuma yana da matuƙar kyau mutum ya fahimci irin wannan abun. So guys, ina tunanin bidiyon namu a wannan zai tsaya. Na ba sunan za ku damu da shi ba, ku damu da fahimtar abun. Na gaya muku kar ku damu da suna, ku damu da fahimtar wannan 50% level ɗin. A duk inda ka so ka samu wannan dealing range ɗin iya da matuƙar muhimmanci. So duk inda ka zo trade kake kula da dealing range. Duk inda ka zo trade kake kula da dealing range zai taimaka maka sosai sosai wajen fahimtar kasuwar nan. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. A gode.